An hira da wani minista na cikin Jamhuriyar Musulunci, yake magana akan cewa suna da power plant, solar power plant, kai ba ma iyaka solar power plant ba, har ita kanta power plant wacce Amurka take barazana cewa za ta rugurguza ta, ta raga-raga da ita don ta hana Jamhuriyar Musulunci samun wutar lantarki. Shi ne ke faɗa cewa suna da power plant kala-kala wanda su kansu in Amurka yau za ta ƙara gabaki ɗaya da makamanta da ta mallaka a duniya, ba za ta iya sanin inda wa'annan suke ba. Ko da a ce ta harbi wa'annan wanda ta san suke, ta ce ba za ta taɓa sanin adadin guda nawa suke da su ba. Kuma fa kada ku manta, a yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta fara nuna ɗaya daga cikin waɗansu solar power plant wanda za ta ke generating ɗin electricity ta wuta, solar da kuka sani. To sun ƙara wadatar da irin wa'annan abubuwan a cikin faɗin Jamhuriyar Musulunci, saboda su Jamhuriyar Musulunci suna da wani lissafi: duk abin da suka zai iya zame musu matsala gaba, to sukan ƙirƙiri plan B. Kun gane? Sukan ƙirƙiri plan B. Kamar lokacin da aka fara yaƙi, za ku ga yadda Amurka ta karɓi ikon sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, take shiga tana yin ɗauki ɗaiɗai. Amma kun ƙara jin cewa Amurka ta ƙara shiga ta sama ta ƙara yin irin wannan ɗauki ɗaiɗai? Ba ta ƙara ba. Saboda me? Sun karanci wani kuskure da suka yi da already ba su investing a launchers ba wanda su intercepting ɗin jirage. Amma ko kwana kuna jin ko sati 2 ba a da yaƙin a ciki, suka ƙirƙiri makaman da za su dinga harbo wa'annan jiragen sama ne. Kuma ta ba akwai wani jirgi da aka baro na Amurka inda aka dinga tataɓarza da sojojin Amurka, suka je ya su ɗauko wannan pilot ɗin. Yadda ka san a fim, ana taɓa sa muku bidiyon yadda ka san aka dinga rigima. To da suka gane, suka yi lissafi, suka gaba, to yanzu fa sararin samaniya fa Jamhuriyar Musulunci fa baya ƙarƙashin ikon mu, sai suka haƙura, sai suka da hari daga nesa, suna harba makami mai dogon linzami. Abin su da suka da suna yi kenan. Su kuma Amurka da suka gane lissafin cewa Iran ta gano su, yanzu ba su da ikon sa. Ai shi sa har yanzu manyan jiragen su na ruwa ba su iya wucewa ta Hormuz ba. Ai saboda sun Iran komai a lissafa take, komai a lissafa take, ta san me take, su ma sun san me take, suna da ƴan leƙen asiri suna gaya musu gaskiya. Sai dai kuma su dinga nuna su jahilai ne su Amurka, sai ba kamar wani abu ba san me suke, sun san me suke wallahi da ilimin su. Shi yasa har yanzu ba su iya shiga Amurka, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa ba, kuma ba su iya tura manyan jiragen su ba su ratsa ta Hormuz, su je su dinga yin yaƙin propaganda, su ce ai sun raka jirage dubu kaza sun shiga sun fice. Kuma alhalin duk ƙarya ne, ba abin da suka iya, ba abin da suka iya ko ɗaya, duk borin kunya ne. Sun sha dukan tsiya fa da ina gaya muku, dukan tsiyar da ba a taɓa yi wa ɗan adam ba.
Guard Corps sun ce ƙasan Iran da ƙasan Oman sun yadda cewa za su raba kuɗin da ake samu, revenue fee, wato kuɗin harajin da ake samu na kowane jirgi, 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran za su raba. Sun yadda cewa za su raba. Sun reaching agreement tsakanin su, wasu sun yi reaching yarjejeniya tsakanin ƙasan Oman da ƙasan Iran akan cewa za su raba kuɗin da ake samu a Strait Hormuz, kuma sun yarda cewa duk wani jirgin da yake wucewa kusa Gulf of Oman yana under full control a hannun ƙasan Iran, wato a hannun IRGC. IRGC sun riga da sun faɗi. IRGC sun ce a yanzu babu wani jirgin abokanan gaba da yake Gulf of Oman. Suka ce yanzu duk yana under our full control, under umarninmu, mu muke control ɗin shi. Sannan kuma IRGC sun yi kira a samu haɗin kai. Ya ce bambance-bambancen siyasa wannan ya zama dole, amma dole ne mu haɗa kanmu akan abokanan gaba. Abin da ya sa IRGC suka yi wannan maganan shine kwanaki an samu rarrabuwan kai tsakanin 'yan majalisun ƙasar Iran. Wayan suna goyon bayan cewa a yi tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika, a yadda a zauna a yi tattaunawa, wayansu kuma ba sa goyon bayan a yi tattaunawa. To hakan ya kawo musu rarrabuwan kai tsakanin 'yan majalisun ƙasar Iran akan cewa wayan suna so a yi tattauna da Amerika, wayansu kuma ba sa so a yi tattaunawa. Hakan ya kai da mutanen ƙasan Iran sun je sun samu Muhammad Bagher Ghalibaf, wato speaker na ƙasan Iran, sun same shi a suna masa ihun cewa shi maci amana ne, traitor, saboda kwanakin ya yadda an yi tattaunawa a watan 5, a watan 6 an yi tattauna da shi. Suka kira shi munafiki saboda ya yadda an tattauna da Amerika. Mutanen ƙasan Iran mafi yawancinsu ba sa so, kusan gaba ɗayansu ba sa so a ƙara zama a zauna a yi a tattauna tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Shi ma Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya fito fili ya ce tattaunawa bai da wani muhimmanci saboda mutane ne wanda suka yi demonstrating cin amana ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba. Don haka ba shi da wani muhimmanci zama da su ko kuma a tattauna da su. Idan kuka iya tunawa, Chief of Staff na ƙasan Pakistan, Asim Munir, ya ranar Monday ya zo birnin Tehran da ke ƙasan Iran, inda ya gana da manya-manya civilian government na ƙasan Iran, inda ya gaya musu cewa tayin da ƙasan Amerika ta yi wa ƙasan Iran, cewa akan Iran su yadda cewa za su buɗe Strait of Hormuz, su kuma sun yi alkawarin cewa za su buɗe US naval blockade, wato wannan tare jirage da suke na ƙasan Iran za su daina, sannan kuma sun yadda za su cire duk wani takunkumi da suka sa wa ƙasan Iran idan Iran ta yadda ta bi tsarin adhering to June, that is watan 6, memorandum of understanding, wato gentleman agreement da aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika. Idan Amerika ta yadda, idan ƙasan Iran ta yadda za ta bi wannan, idan Amerika ta yadda za ta bi wannan tsarin, wato ina nufin cewa idan sun yadda cewa za a koma yarjejeniyar da aka yi nan, sun yadda za su bi, to ƙasan Amerika ta ce duk wani sharuɗan da Iran ta sa mata za ta bi wannan sharuɗa. Inda Iran har yanzu bata mai da martani ba cewa ko ta yarda da wannan tayin ko bata yarda ba. Ta ce dai sai ta gani a ƙasa ƙasan Amerika ta yarda ta daina tare jirage, sai ta gani ta daina tukuna kafin ta yi adhering wannan conditions da Amerika ta bata. A taƙaice dai, Chief of Staff na ƙasar Pakistan ya ƙara zuwa ƙasar Oman, amma har yanzu bamu ji labarin me suka tattauna ba har yanzu. Wato dai yaƙi yanzu da ƙasan Iran ya ƙare, yanzu ana neman sulhu ne, saboda ba za a iya defeating ɗin ƙasan Iran a kinetic means ba, wato ta yaƙi ta kai bama bamai ba zai yi ba. Allah sa mu dace.
To alhamdulillah jama'a, a kullum ba mu da buri a duniyan nan irin mu ga an gyara, kuma kowa ya tsarkake zuciyarsa, sannan kuma kowa ya sauke alkawarin da ya ɗauka wa kansa. A cikin maganganu da muke yi akan Gashuwa, yanzu yanzu nan wani bawan Allah ya turo min shafin shi wanda yake wakiltan Gashuwa, wato Honorable Sadiq Yahaya Attajiri, wanda ya wani kyakkyawan bayani a cikin shafinsa, wanda ya fito ya ba mutanen Gashuwa haƙuri, sannan kuma ya ɗauki alkawarin gina wannan asibitin. Ya ɗauki alkawarin gina wannan asibitin, wanda ya ce in har bai gina wannan asibitin ba zai yi murabis kafin lokacin tenuwarsa ta yi. Kafin lokacin tenuwarsa ta yi zai yi murabis, in kuma bai gina ba ma zai iya fasa fitowa takara. To muna buƙatar haka. Duk da dai ba wai abin murna kai ba ko kuma abin burgewa kai ba, wannan abin da ya wajaba a kanka ne tun wancan karnin, ba ma wannan karnin ba. Kuma abin da ya kamata ku dage a kai ne domin ko banza yau za a yi alfaharin da cewa idan cuta ta kama mutum akwai inda za a je a duba shi, kuma sannan za a yi masa magani. To Honorable Sadiq Yahaya ya fito ya ba 'yan Gashuwa haƙuri, sannan kuma ya ɗau alƙawarin cewa za a ci gaba da aikinsa. To ni kuma saƙona a gun Honorable Sadiq Yahaya shine ba ma buƙatar ku je ku ɗauko aiki ku dakatar da aiki sai bayan kun ci zaɓe sannan ku ci gaba. Abin da muke buƙata, kafin nan kan lokacin zaɓe ya zo, kafin nan kan a yi siyasa, kafin nan kai in son samu ne ma a ba da ƙwarin gwiwa a cikin wata 2 kaɗai mu tabbatar da cewa asibiti ta mu tabbatar da cewa ka gwangwaje Gashuwa da wannan babban asibitin da muke ta ihu cewa a gina shi. Wallahi ba za mu sake yin bidiyo ba. Ba za mu sake yin bidiyo ba. Abu na biyu shine kuma a tabbatar da cewa bayan asibitin wankin koda da 'yan Gashuwa suke buƙata da shi, sannan a tabbatar da cewa an gina wa asibiti matatar, an gina wa Gashuwa matatan ruwa, an kawo kayan aikin ruwa, sannan an zo an buga tankoki da tanka-tanka ta ruwa, sannan an jona ruwa duk wani gida da yake cikin garin Gashuwa zai iya zuwa ya murɗa famfo ya ebi ruwa tsaftatacce tatacce wanda aka sa masa sinadarai mai kashe cututtuka, sannan a ci gaba da sha. Ba wai burin mu buƙatar a zo a cika a gina mana asibitin koda ba kaɗai, sannan a yi mana maganin abin da yake jawo cutar kodar. To za mu tabbatar da cewa ku 'yan Gashuwa ne, za mu tabbatar da cewa kuna son talakawan Gashuwa, kuna son al'ummar Yobe ga baki ɗaya. Wannan abin da ya wajaba a kanku ne, ba wai roƙonku aka yi ba, kuma ba cewa aka yi ku taimaka ba. Hakki ne wanda mu mun san da cewa an daɗe da cire shi, kawai dai an so abu wasu hanyoyi da kuɗaɗen ne. To amma ta inda kake burge ni, ta inda kuma nake maka addu'a mai kyau, ta inda nake hasasan cewa kai mutumin kirki ne, yanda ka fito ka ba wa 'yan Gashuwa haƙuri, yanda kuma ka ɗauki alƙawari, to mun ji daɗi. In Allah da ba za mu ƙara magana akan Gashuwa ba, kuma ba za mu ƙara magana akan abin da yake faruwa a Gashuwa ba. Amma muna buƙatar duk lokacin da aka ɗauko aikin nan, za mu je mu ɗauka, za mu zo mu sa mu kafe, za kuma mu nuna 'yan Gashuwa. Idan an gama za mu je mu shiga ciki, za mu ɗauka, za mu zo mu nuna 'yan Gashuwa, sannan kuma za mu tabbatar da cewa kai mutumin kirki ne kuma kana tsaye ga a kan Gashuwa. Duk ɗan adam azizi ne, za ka iya yin daidai, za ka iya yin ba daidai ba. To saboda haka dan wannan abin ka zo ka gyara, wallahi za mu iya cewa 'yan Gashi zo su ƙara zaɓen ka, za mu iya cewa kuma a ci gaba da gyaran. Saboda haka su ma sauran Da nauyi yake kansu, su fito su ci gaba su sauke nauyin da yake kansu akan 'yan Gashuwa. Saboda haka na daina magana akan an yi kaza, an yi kaza. Za mu zuba ido kuma za mu sa ido mu ga ina za a fara. Ana sauke bulo, za ku ga na yi bidiyo. Ana fara gini, za ku ga na yi bidiyo. Ana kammalawa, za ku ga na yi bidiyo. Ana fara aiki, za ku ga na yi bidiyo. Wannan alkawari na ɗauka 'yan Gashuwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Honorable Sadiq Yahaya Attajiri ya fito ya ba mu haƙuri, kuma in Allah da mun janye kalamanmu, kuma za mu ci gaba da yi musu addu'a ta gari. Albishirinku 'yan Gashuwa, ina yi muku godiya. Sako daga Ali Suwaga. A ci gaba da following, a yi liking, kuma sannan a yi
Wasu labarai daga Gabas ta Tsakiya da kuma Amurka suna fita, kuma labaran duk babu daɗi a cikinsu. An samu labarin ko in ce ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad da ta Amurka ta fitar da wani gargaɗi ga Jamhuriyar Musulunci da kuma al'umma da ke cikin faɗin Amurka da kuma da suke cikin Israel, musamman ma akan iyalan Donald Trump da kuma iyalan Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa Mossad ta gaya masa cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa akan 'ya'yansa. Kuma kun san Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa, in Mujtaba Khamenei ya fitar da fatawa, sai an aikata ta, ko a ina kake sai an aikata wannan fatawan nan in dai aka yi fatawa a kanka. To suna jin tsoron cewa ɗan Donald Trump da kuma ɗan Benjamin Netanyahu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa maza guda biyu, za a sheƙe su gabaki ɗayansu. Za a iya sheƙe ɗan Donald Trump kuma za a iya sheƙe ɗan Benjamin Netanyahu. Yanzu hukumar FBI da hukumar Mossad ta ware mugayen maƙudan kuɗaɗe don ta kashe a ɓangaren harkar security na kan 'ya'yan nan guda biyu, da 'ya'yan Benjamin Netanyahu da 'ya'yan Donald Trump. A ɗan nashi ma wanda ake tunanin za a hara, wani ɗan shi wanda bai fi shekara 18 ba, mai suna Barron Trump. Rayuwarsa tana cikin hatsari tun da suka samu labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa akan a sheƙe 'ya'yan nan. Sai dai kuma ni wata fahimta nake so in isar: in ma Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawan nan da ake zargi, to ni ban ga amfanin abin da zai haifar ba. Me wata riba Jamhuriyar Musulunci za ta sha, za ta amfana a cikin me 'ya'yan suka yi? A ita burin Jamhuriyar Musulunci, in ma shiƙar za ta yi da gaske, in ta fitar da fatawa, ba zai wuce Benjamin Netanyahu ba da Trump. 'Ya'yan ba abin da suka yi. To don haka ba abin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi musu. Sai da al'umma suna danganta wannan zargin ne da ake yi wa Jamhuriyar Musulunci akan wani ƙage na propaganda, yadda za a ci gaba da razana al'umma su dinga tausaya wa Isra'il da ma gwamnatin Amurka. Saboda wannan ana tunanin cewa in dai Jamhuriyar Musulunci ta fitar da fatawa, to sai an aikata ta. Ba zan manta ba, akwai wata fatawa da wannan ya taɓa bayarwa wanda dukka baki ɗaya duniyar musulmai duk shiru suka yi akan fuskar abin. Akwai wani mawaƙi ko marubuci ne ya rubuta ayar Ƙur'ani ta ƙarya, ya yi wa Ƙur'ani shar kala-kala a cikin littafin shi. Na manta kan labarin, sai yanzu yake zuwa ƙwaƙwalwata. Na so a ce kafin zuwan ba da labarin nan ne na karanta, amma na san da yawa inda suka bi labarin Gabas ta su tuno wannan magana. Wani ya mutu yanzu gaya, mawaƙi ne kuma marubuci ne, ya rubuta littafi akan cewa ko wata aya ce ta Alƙur'ani an goge ta ko meye daga cikin Ƙur'ani, ya yi ɓatanci da ita. Marigayi Imam Ayatollah Khamenei ya fitar da fatawa akan shi. Shi in dai shugaban 'yan Shi'a ya fitar da fatawa akan ka, ka saba wata aƙida ta addini, in dai fatawa akan ka, wallahi ko a ina kake, wallahi ko a ina kake, ko a ina kake, ka ji dai na gaya maka, wannan abin ya faru ne ba ɗaya ba biyu ba. Shi sa Iraniyawa idan suka gudu daga cikin Iran, waɗanda suka aikata wani mummunan laifi, in suka gudu gaba ɗaya canja identity ɗin suke, kowa ma barin shi suke, saboda fitar da fatawa, shugaban 'yan Shi'a fitar da fatawa a kanka, wallahi ka shiga uku. Haka al'amarin yake. Duk malaman sunna da suke da malamai na ina, ba wanda ya fito ya yi Allah wadai da shi wannan marubucin da ya yi akan Qur'ani, sai mucta wannan Imam Ayatollah Khamenei fitar da fatawa akan shi. Fatawa fa kurin ya fitar, ba cewa a sheke shi ba, kurin ya nuna bacin ransa kuma ya raddi akan shi da irin illar abin nan da aikata. Shi gayan da yawan rubutun da musulmi ne, sai ya koyi daga addinin Musulunci, da yake yana zaune a Turai yana neman kuma baka, sai ya rubuta. To da aka rubuta wannan fatawan nan akan shi, wallahi mutumin nan naku, tunda aka samu wani ɗan Shi'a da ya je caka masa wuka, sai lahira mutumin. Wallahi Allah sai lahira kayan nan. Labarin ya trending sosai, na so a ce na yi bincike na zo na kawo muku labarin nan. Tunda Imam Ayatollah Khamenei ya fitar da fatawa akan shi, wallahi bai ƙara sati ɗaya a duniya ba sai da aka samu wani ɗan Shi'a ya je caka masa wuka. Kun ga ayar Qur'ani ya ɓata, ya yi maganganu akan ta, ya faɗi, ya ƙage, ya yi sharri, ya yi mene ne, ya rubuta littafi da abubuwan banza da na gobe ba, ya ƙagen nan ba. Wallahi ƙarshe sun sheƙe shi akai, duk dan akan Imam Ayatollah Khamenei ya yi fatawa a kansa. To shi isa dukkan suka shiga cikin razani.
In ma ƙirƙirar ƙarya suka yi, in ma abin ya faru ake laƙaba cewa Mustapha Khamenei ya fitar da fatawa akan ɗan Donald Trump da ɗan Benjamin Netanyahu, wai rayuwarsa tana cikin hatsari. Shine yanzu aka ware maƙudan biliyoyin dalolin kuɗaɗe don a ci gaba da basu tsaron da ba a taɓa basu a baya ba. Kuma menene, in dai sun fitar da fatawar, to duk abin da suka ce aikata sai an aikata wallahi.
Kamar yadda kuke gani fa, sabon kwamanda na Iran, sabon kwamandan Jamhuriyar Musulunci, sabon kwamandan juyin juya hali ya ce a yanzu babu maganan kawai farmaki a yankin Gabas ta Tsakiya iya kawai a ce sansanin sojin Amurka ne. Ya ce babu maganan a ce farmaki iya kawai sansanin sojin Amurka ne a yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu za su fara kai farmaki matatan man fetur da kamfanonin wutar lantarki da duk wani guri, harkokin intanet, sadarwa, kayayyakin more rayuwa, kamar yadda ake masu. Wannan shine kawai sabon umarnin da shi sabon kwamanda ya faɗi a cikin satin nan akan wannan yakin. Jama'a, yakin fa ya canza salo. Kamar yadda kuka ji Trump satin da ya wuce ya ce za su sa ma Iran takunkumi na matsin tattalin arziki. Iran sun fito sun ce za su sa ma yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya da duniya ma takunkumi na matsin tattalin arziki. Yakin ya canza salo. Yanzu an aje makamai, an aje kulki, an aje bam, an aje bindiga, an aje bama-bamai, gashi nan da sauransu. Yanzu yakin za a zo ta kwakwalwa ne, yaƙi ne ta kwakwalwa. Kar ku manta fa, Iran su ne na uku a ɓangaren fasaha ta duniya a yanzu maganar da ake ciki. To mu zuba mu gani. Option ɗaya fa ya rage ma America amfani da abin da ba su yi ba a yaƙi da Iran shine wannan nuclear weapon ba. Abu ɗaya ya rage ma Amurka wanda ba su sa a wannan yaƙin ba su yaƙi Iran da shi shine nuclear weapon. Kuma kun san dalili? A yanzu fa da kansu sun yi imani Iran ma sun mallaki makamin nukiliya ne. A yanzu ƙasar Amurka da kanta ta yi imanin cewa Iran ma sun riga sun mallaki makamin nukiliya. Na rantse muku da Allah, in ba don haka ba zai matuƙar wahala ga wannan mahaukacin bai yi amfani da nukiliya akan Iran ba. Wallahi tallahi.
Da alamu tashin alkiyama ƙasar Amurka ne ke shirin tsayawa a yi mata hisabi, ko kuma in ce an ma fara yi mata hisabi. Abubuwa suna ta ƙara fitowa fili, abubuwa suna ta ƙara bayyana game da dalilan da ya sa manyan ƙasashen duniya, allies ɗin ƙasar Amurka, ke ta neman mafita, suna tserewa daga ɓangarenta. Irin abin da ya faru tsakanin ƙasar Pakistan, Saudi Arabia da Turkey yanzu fa yana shirin faruwa a ɓangaren Asiya tsakanin ƙasar South Korea, North Korea, Japan da China. Babbar magana. Ko kun san dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin jerin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci tsawon shekaru 47, aka cire su a yau? Zan faɗa muku a cikin wannan bidiyo. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo, insha Allah mu tattauna tare da ku. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu bibiyan mu. Kamar yadda muka saba ƙoƙarin mu na kawo sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas Tsakiya. Insha Allah, kamar kullum dai, yau ma ina ɗauke da labarai kamar yadda na hakaito muku kala biyu. Labari na farko, labari mai daɗi da yake faruwa ko kuma yake shirin faruwa a yankin Asiya, da kuma labarin dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin ƙasashe masu ɗaukar nauyin ta'addanci bayan ƙasar ta kasance tsawon shekaru 47. Hankulan mutane ya rabu a waɗanda suke da tunani na cewa ƙasar Siriya tana yi ma ƙasar Amurka aiki har sun fara tafi. To gaskiya ta bayyana ba wannan dalilin ba ne. Abin da yake faruwa shine, a cikin wannan watannin an ga manyan ƙasashen duniya suna ta gudun neman ceto, suna ta neman mafita na raba gari da ƙasar Amurka. Da farko zargi da ya shiga, gani ake kamar wani tarko ne, amma sai gashi manyan dalilai suna ta ƙara fitowa fili. A'a, neman ceton rai suke, neman mafita suke yi. Dukkan waɗannan ƙasashen yanzu na faɗin duniya sai riga sun gano Amurka is not reliable ally. A duniya ƙasa Amurka ƙasa ɗaya ta yanke shawarar taimaka ko a mutu ko a ita ce ƙasar Yahudu. Amma kowaye kai a faɗin duniyar nan, komai irin dangantaka da alaƙa da ke tsakaninka da su da irin bauta musu da kai, billahi Allahu za su iya sauke ka su kama wanda suke ganin zai amfane su a daidai wannan lokaci. To wannan dalilin da ya fi sa aka ga waɗannan ƙasashen na Larabawa sun fara yunƙurin tserewa su military alliance. Kwatsam kawai sai ga labari. Ku duba irin tashin tashinar da yake faruwa tsakanin North Korea da South Korea fa. Kun san dai mugun abokanan gaba ne, kullun ji ake kamar kafin ka ce kwabo yaƙi zai ɓarke a tsakankaninsu. To biyo bayan cin amanarsa da aka yi, Lokacin da aka zo aka kulla za a military drill ɗin nan, shugaban ƙasar Amurka ya buƙaci da su zo su taimaka a rusa ƙasar Iran. Suka ce a'a, ba za fa su shiga wannan yaƙi ba. Shugaban ƙasar Amurka ya juya musu baya, ya fara faɗin maganganu marasa daɗi a kansa, yana yaban abokanan hamayyar su North Korea, har yana cewa ma wannan shugaba akwai fahimtar juna tsakaninsa da shi, saboda shi ya rage ƙarfin military drill ɗin da za a yi, har ma ya fara ikirarin za su haɗu da shi a wannan shekarar su tattauna. Sai ƙasar North Korea suka, South Korea suka ce, "Dama haka abin yake." Wato lamarin ƙasar Amurka akwai ban tsoro da tashin hankali. Su South Korea su ne 'yan gaban goshin ƙasar Amurka, su ne ake alaƙa ta soji, tsaron ƙasar kacokan suka yadda suka mika shi ga hannun ƙasar Amurka. Suna jin cewa yau da wani bala'i zai faru tsakaninsu da North Korea, ba su da uban da zai cece su a faɗin duniya sai ƙasar Amurka. To yau kuma ƙasar Amurka ita ce take ikirarin akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da wannan maƙiyan nasu, har ana shirya zama ba a san ma me za su tattauna a tsakiya ba. To fa shikenan fa South Korea fa suka gane cewa fa to lalle fa suna ruwa. Irin dai abin da ya faru da Saudi Arabia, aka hana ta tace uranium, irin dai abin da ya faru da Turkey, aka ƙi saida mata da jirage. To su ma kun ga nan irin dai cin amana da suka ga za a musu. Mu ne asalin allies ɗinku, mu muke biyan biliyoyin daloli ku kare mu a shekara, da ku muka dogara. In ma yaƙin ya ɓarke, ku za ku rinƙa kawo mana tallafi na makamai da abubuwan da muke buƙata mai nasara akan North Korea. To yanzu kuma ku ne ko kuma gefe kuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ku da su, kuna magana za ku yi zauna da shugaban ƙasa a tattauna. To nan ne fa North Korea, South Korea suka ga cewa to yanzu bari mu ɗauki shawara mafi ala. Dama wannan shawara kowa ya santa, mutane kawai 'yan iska ne, wani lokaci idan ba san ga halaka ka ba sa dawowa cikin hankalinsu. To yanzu South Korea ta fara buɗe ƙofar tattaunawa tsakaninta da North Korea, abokanan gaban kenan. Yanzu misalin mu masalaha, maganar tashin tashina da yaƙe-yaƙe a fara rage ta, a fara diplomacy, a fara harkar zaman lafiya da mutunta juna. Na ce kowa sun ga uwar bari kenan. Ai dama abin da muke ta cewa ƙasashen nan su yi kenan. Duk bidiyon da zan yi sai na yi wannan magana, sai na ce wai su ƙasashen nan wani irin ƙwaƙwalwa Allah ya saka musu? Ya za a yi a ce kana da makoci kamar kuɗe a fuska, yaren kuɗe, jinsin ku ɗaya, wai a ce kai baka da buri sai tare da makamai ku kashe junanku, kuma wasu farare ne daga can gefe suke zuwa suna zuga ku? Sai abin ya dinka baka mamaki. Wannan magana duk bidiyon da zan yi a faɗin duniya sai na zo na yi ta, ina ƙara jinjinawa, ina mamaki. Na ce ku duba ƙasar China da Taiwan fa, jinsin su ɗaya, yaren su ɗaya. Wannan ɗan tsibiri ne balle daga cikin ƙasar China fa, amma kullum zuga ku ake, ana saida muku da makamai ku yaƙe su. Ku duba ƙasar Rasha da Ukraine, jinsin su ɗaya, yaren su ɗaya, ji abin da ake zuga su. Sai abin ya rinka buga min ƙwaƙwalwa, ina mamaki. Duk da dai na san dalilai, amma ya kamata a ce ai masu hankalin cikin ƙasashen sun fi marasa hankalin cikin ƙasashen yawa. To haka ɓangaren Asiya ake, ɓangaren a Gabas Tsakiya su ma haka suke, haka ɓangaren China da Pakistan. Ku dubi, ku kalle su, ko kunya ba sa ji. Yaren su ɗaya, mutanen su ɗaya, amma kullum za mu murƙushe ƙasa kaza. Shirman banza dofi, mutane ba su da kan gado. To haka ma Larabawan ake musu, Balarabe da Balarabe kaji ana sai mun kashe juna, Musulmi da Musulmi sai mun yaƙi juna. Kullum fa tunanin mutanen duniya kenan. Kuma duka waye behind the scenes wannan crisis ɗin? Waɗannan masu faran masu jan kunnen. To shine North Korea suka ga da South Korea, bari mu fara rage yunkurin kashe juna a kan ki Amurka, tunda ke ce kanwa uwar gami, ga kina a can ƙasar, ga kina a nan ƙasar. To yanzu sun fara buɗe ƙofar diplomacy a kan ya za a yi a rage wannan tension ɗin da barazanar hargitsa kanmu. A kun ji ƙarin banda Larabawa, to su ma ɓangaren Asiya sun fara ɗauka. Ba wannan bane barazana mafi girma ga ƙasar Amurka da ya bugun zuciya dub dub. Barazanar ita ce Japan. Jama'a, Japan ta tura delegate ɗinta ƙasar China a tattauna yadda za a rage barazana da tashin hankali a tsakankaninsu. Babbar magana. Very good. Jama'a, mutanen nan ko dai suna jin yarenmu ne na Hausa, irin saƙonan da muke aika muna cewa abin da ya kamata a yi kenan. To dai kun san ƙarshen tashin tashina da tashin hankali ai babu kamar barazanar China da ƙasar Japan. Saboda misali ita ai Taiwan ɗan tsibiri ne da kawai idan China ta ga dama rana ɗaya za ta iya tada jiragen yaƙi a kewaye tsibirin kawai a mai da shi China, babu abin da zai faru. To ita kuma Japan ƙasa ce take da ƙarfi, kowa ya riga ya sani ai Japan tana da ƙarfin ƙarfi. A yaƙin duniya na biyu ne aka zo aka mai da ita haka ta zama wannan a lamari. Kuma har yanzu da za a sakin ma Japan mara, lallazi suna da fikira da fasaha da duk waɗannan ƙasashe da kuke ji suna ƙera makamai sai sun jira, sai sun biyo ta bayan su, saboda su Allah ya musu fikira da basira, Japan da kuke ganin su. To yanzu Da fa ƙasar Japan kacokan rayuwarta tana hannun ƙasar Amurka ne. Saboda ku duba wani abu, ƙasar Amurka ita ce ta rusa Japan ba, ita ce ta fara jefa mata makamin nukiliya. A farkon ba tarihin makamin nukiliya ba taɓa jefa shi a wata ƙasa a faɗin duniya ba sai a ƙasar Japan. Kuma wa ya jefa shi? Ƙasar Amurka ce. To amma a ƙasar ƙarshe ƙasar Amurka ce ta zo ta kalele ƙasar Japan ba. Ta mamaye ko ina, ta nuna ma ƙasar Japan duk duniya baki da maƙiya kamar ƙasar Rasha da China. Kullum tana jin mu haɗa kai, idan Rasha da China suka za su yaƙe ki, mu shiga miki. Da Allah ku ji wani rainin hankali. Kuma wani abu idan ya faru, za ku ga ƙasar Amurka a labari ne kawai na fatan baki. Babu wani tallafi da za ta iya mata na zahiri da za ta iya kwatan kanta daga waɗannan ƙasashe. Kawai barazana ce ta mu kwashe tattalin arzikinku, ku rinka siyan makamai a gurinmu, ku zama muna juya siyasar ƙasar ku. Amma da gaske za su taimake mu idan waɗannan mutanen suka zo za su afka mana? Wallahi ƙarya ce. Saboda haka Japan, duba da irin abubuwan da suka faru na tsagwaron tsabar cin amana a shekara ɗaya kacal a 2026 ɗin nan, Japan ita ma sai ta ɗauki darasi irin wanda ƙasar Saudi Arabia da Turkey suka ɗauka da Pakistan. Irin darasin da North Korea da South Korea suka ɗauka, ta shiga jeri. Yanzu haka magana da nake muku, jirgin ɗin ƙasar Japan fa suna fa China fa. Babbar magana. Ga kaɗan daga cikin dalilai guda huɗu da ya sa Japan ita ma ta fara tunanin bari ta tattara ina ta ina ta ta tsere. Wato ƙasar Canada, ai duk kusancinka da ƙasar Amurka ba kai Canada ba. Canada fa maƙociyar ƙasar Amurka ce. Kusan ƙasar Amurka ta ta yunƙurin wai ta mai da ƙasar Canada ma ta zama 51 state na ƙasar Amurka, bai yiwu ba. Wai yau sai gashi shugaban ƙasar Canada yana maganar wai ƙasar Amurka tana musu barazana, tana sa musu takunkumai ne da tariff, wai saboda ta karya tattalin arzikinsu su zama bayinta. Sai na ce ikon Allah. Wato wai ku maƙotanku ma saboda tsabar zalama 'yan uwanku farare ba za ku ƙyale su ba? To ina kuma ga sauran ƙasashen duniya? Maganar da na yi ɗin nan ita Japan ta fara kalla ai. Duk kusancin ku da ku da kuke da wayannan fuskar da irin tsarin ku, duk ga ƴan uwanku can kun basu kun zo kun liƙe musu. To ga maƙotansu nan sun ƙi ƙyale su, sai sun karya arzikin ƙasar saboda ƙasar ta zama na under control ɗin su, suke juya komai a cikin ƙasar. Yanzu da ake ta ɗauki ba daɗi, ƙasar ko Japan, Canada ta ƙi yadda, ƙasar Amurka ta sa mata 50% tariff. Wannan ne na ɗaya daga cikin dalilai. Dalili na ɗaya kenan. Sai kuma dalili na biyu, ƙasar Spain. Ƙasar Spain saboda ita ma ta ƙi yadda a taimaki ƙasar Amurka a yaƙi Iran. Kuma ƙasar Spain tana nuna goyon bayanta akan ƙasar Palestine da rashin goyon bayan abin da ƙasar Yahudu take yi a wannan yanki. Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke kira a zo a yi two state. Ƙasar Amurka ta yi barazanar yanke hulɗa ta kasuwanci kowane iri da ƙasar Spain. Biyu kenan. Sai kuma na uku, a shi kanshi su kansu alƙalan kotun hukumar ICC ta duniya ba fa su tsira ba, da suka fara nuna goyon bayansu da nuna rashin amincewarsu da irin kama karyar da Amurka suke yi da Yahudu a faɗin duniya na gabaki ɗaya. Hukunce-hukunce kawai na ta'allaka ne akan abokanan gabansu. Idan su ne ko allies ɗinsu, wannan kotu bata isa ta yanke musu hukunci ba. An fasa ma wa'annan alƙalai takunkumi a Amurka ta sanya musu. Dalili na uku kenan. Sai kuma dalili na huɗu, ƙasar Oman tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka zama mediators gurin sulhunta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Amma yanzu da ɗan wani saɓani ya faru, tuni ƙasar Amurka ta fara tunanin bari ta bambame su da bamabamai. Wato ita kanta ƙasar Oman za a yi amfani da bamabamai a bambame ta saboda ta ɗan nuna tana yin ƙoƙarin wata yarjejeniya da ƙasar Iran akan batun Strait of Hormuz. Ku duba fa, wa'annan taimakon ƙasar Amurka suke a sulhunta yaƙin da ke faruwa tsakaninsu da Iran a Strait of Hormuz, amma an fara musu barazanar za a hallaka su. Ƙasar Saudi Arabia mai sanya hannun jari da yake dala tiriliyan 1, hannun jarin da ba wata ƙasa ta taɓa ɗiban kuɗin ta ta sa a wata ƙasa. Ta zo ta nemi 'yan ƙanƙanuwar buƙata ta a bata dama ta tace uranium, an hana ta. Ƙasar Turkey tana cikin ƙungiyar NATO. Amurka tana da military base a cikin ƙasarta. Ta nemi a saida mata da F-35 Lightning. Ƙasar Amurka ta ƙi saida saboda ƙasar Yahudu. To ko waɗannan ƙasashe daga baya da suka koma suna can nesa suna hango irin wannan rashin mutuncin da ake mutane, sai ga to mu kuma mu ma namu yana nan zuwa. Za a mana haka. To ita ai South Korea amma yi mata. Tun da gashi nan daga cewa ku zo ku taimake mu yaƙi, mun ce a'a, an fara muku barazana, mun yanke military drill, ba za mu da ku da sojoji da ya kamata ba.
Kai, yanzu ma za mu zo mu zauna da shugaban ƙasar North Korea. Kai, sai Japan ta fara tunanin, to wayannan mutanen fa babu wani mutum a duniya da suke ganin shi da kima da daraja in ba Yahudu ba, kuma za su iya cin amanar kowa. Saboda haka magana su ci gaba da ingiza mu mu kulla mummunar wutar gaba da al'ummar da muke yanki ɗaya, kuma daga rana ɗaya su zo su zame, to gwara mu raba kafa mu mu zama zalo jahili, muna can muna nan. Saboda haka yanzu ƙasar North Japan ta yanke shawarar wannan tsabar tashin tashina da sa'insa da suke da China a daina shi, a dawo mu kulla alaka da ku ta kasuwanci, ta diplomacy. Saboda haka duk ran da wani abu ya barke ket, suna da ɗayan hannun, sai su gudu su bar Amurka, su je su manne da yan uwansu. Dama shikenan. To dama da me suke tada hankalin al'ummar duniya? Ai wane zai yaƙe ka ne. To jama'a, kun ji fa dalilin da yasa na ce kiyama Amurka ta tsaya kenan. Saboda haka duk wani mutum mai dan kokonto da zargin me yasa Saudiya ta balle, me yasa Turkey ta balle, me yasa Pakistan ta balle, to yanzu ka samu ansa. Ga North Korea dama ita already dama kusan ba ta tare da su. South Korea ta balle, yanzu ga uwa uba Japan. To yanzu a yankunan duniya ina ne rage? 'Yan ƙasashe ne kaɗan kawai suka rage, su masu dawo cikin hankalinsu su tsere. Kowa ya fara guduwa, kowa ya fara ɗaukan saiti zai tsere daga yankin ƙasar Amurka. Wannan shine ba jama'a. To Allah ya sa mu dace. Wannan dai abu yana mana daɗi, muna ci gaba da manna, kuma muna fata wannan abu ya tabbata. Sai kuma labari na gaba. Wannan labarin ka mai da hankali sosai ka saurare shi da kyau, za ka ƙara samun ansa akan dalilin da ya sa ƙasar yaƙe-yaƙen a waɗannan ƙasashe ke ƙara ƙamari, ko kuma dalilin da ya sa ƙasar Amurka take yaƙan waɗannan ƙasashe, Iran, North Korea, Cuba da dai sauransu. Ka biyo ni cikin wannan bidiyo da zan kawo maka. Zai baka wasu satan ansa da kuma rikice-rikicen da ke cikin ƙasar Siriya da zarge-zargen da wasu suke kawowa na ganin kamar ƙasar Siriya aiki take yi ma ƙasar Amurka. Duka zan baka ansa a cikin wannan bayani da zan maka. To a ƙarshe dai ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin jerin ƙasashen da ta sanya ma takunkumi, ta kuma sanya su a cikin jerin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya. Jama'a, kun ji fa ƙasar Siriya tana ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya. Lokacin da aka sanya ta shekaru 47 ake magana, tun 1979 aka sanya ta a cikin jerin waɗannan ƙasashe, irin kwatankwacin dai irin ƙasar Iran shekaru 47 da sauransu. Kun sani su Iran tun lokacin da aka yi juyin juya hali suka yanke duk wata alaƙa. To yanzu tunda ba za mu more ku ba, ba za mu saka baki a harkar siyasa ku ba, ku kuna ɗaukar nauyin ta'addanci. Haka ƙasar Syria, kun san mulkin da yake hannun waɗanda suke mulki, Assad family, to su ne duk aka sa su a cikin wannan jerin. Babu maganar a cire ku, ke kun yi bend knee, kun durƙusa, kun nuna cewa we are ready to obey, shikenan sai a cire ku. Amma in dai ba haka kuka kasance ba, to har duniya ta naɗe kuna ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. To mutanen duniya abin da ba sa ganewa kenan, sai a rinka jona wani musulmi ɗaukar nauyin ta'addanci kawai saboda bai biyayya ba ne. Saboda ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin jerin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci bayan tsawon shekaru 47. Sai kuma wani abu mai cike da ban mamaki, ƙasar Amurka ta cire ƙungiyar Al-Nusra Front, wato wacce a yanzu ake kiranta da Hayat al-Tahrir al-Sham, wato HTS kenan. Ita wannan ƙungiya ƙasar Amurka ita ma fa ta cire ta daga cikin jerin ƙungiyoyin da suke ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin duniya. Kun san wannan wace ƙungiya ce? Wannan ƙungiyar fa ita ce ƙungiyar da shugaban ƙasar Siriya na yanzu Ahmad Al-Shara ya jagoranta, wacce a da take a matsayin reshen Alƙa'ida. Ita wannan ƙungiyar ƙasar Amurka ta cire ta daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin duniya, ba fa dan sun daina ta'addancin ba. Kun san me ya faru? Wato ƙasar Amurka, kamar yadda kuka ga manyan ƙasashe suna ta guduwa suna koma ɓangaren China da Rasha. To ƙasar Siriya, kada ku manta, ba ƙasa bace da ƙasar Amurka take control. Ƙasa ce da ƙasar China da Rasha suke control ɗinta. China, Rasha ma ta fi ƙarfin iko a Rasha a cikin Siriya a kan ƙasar China. Saboda haka wannan shugaban, ƙasar Amurka na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka taimake shi ya kama karagar mulki. Amma ya hau karagar mulki bai yi full obey wa ƙasar Amurka kacokan ba, ya ɗan raba ƙafa. Yana ɗan ɓangaren Rasha-Rasha, yana ɗan ɓangaren Amurka-Amurka, ya dai zama kamar shi neutral ne. Duk da ƙasar Amurka ce ta ɗora shi akan mulki, amma kuma bai nuna 100% a shirye yake ma ƙasar Amurka biyayya ba.
Wato a lokacin ita kanta ƙasar Amurka buƙata gare ta na a kori ƙasar Rasha daga cikin ƙasar a Siriya, a karya ikonta, a fitar da ita. Kuma bayan gwamnatin Bashar al-Assad ta karye, ai an ga ƙasar Rasha ta fita daga cikin ƙasar Siriya, babu sojojinta a ciki. Amma yanzu waɗanda suka rage a cikin ƙasar Siriya akwai ƙasar Yahudu, akwai ƙasar Toki, duka suna ciki. To a yanzu bayan ƙasar Amurka ta cire sunan Siriya daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wannan ƙungiyar wacce Bashar al-Assad, wadda Ahmed al-Shara ya jagoranta, wacce ke reshen Al-Qaida ce, kuka ji an cire ta. Kun san farashin da aka biya? To farashi ne aka biya na ba ni gishiri in baka manda. Ita kanta ƙasar da cire ta, da cire wannan ƙungiyar da shugabannin ƙungiyar wadda ake neman su ruwa a jallo, ta biya farashi ne wato an kulle yarjejeniya da ƙasar Amurka, za a ƙarasa erasing ɗin ƙasar Rasha daga cikin ƙasar Syria complete. Har yanzu ƙasar Syria tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke siyan man fetur daga hannun ƙasar Rasha. Kuma har yanzu ƙasar Amurka, kun san tana yaƙi da Rasha a Ukraine, tana bin duk wata ƙasa da take da iko da ita ko ta isa da ita, tana ci gaba da ƙulle yarjejeniya da ita na isolating ɗin ƙasar Rasha, a daina siyan komai saboda tattalin arzikin ta karye. Yaƙin nan ma take ci gaba da iya ɗaukar nauyin shi ta hanyar sayar da man fetur ya zama na ta gagara, babu kuɗi, ta karye, sai su yi nasara a kan ta kai tsaye. Wato babban kifi Amurka suke so su kama, kuma kifin nan ba zai taɓa kamuwa ba. Don a abubuwa yadda nake gani, kifin nan zai wuya ya kama. Insha Allah akwai buƙatar in zo in fara kawo muku labarai akan zallar abin da yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine da Amurka da ƙungiyar NATO, amma ba kan wannan channel ɗin ba, a ɗaya sabon channel ɗinmu da muka buɗe, wadda har yanzu bana samun damar yin aiki akan ta saboda ayyuka sun yi mana yawa, saboda labarin suna da alaƙa da juna. Duka waɗannan labaran ya kamata su ma can gefen mu ringa ƙoƙari muna taɓawa insha Allah. To saboda haka yanzu idan kun yadda kuna so mu yanke hudda da Rasha, kun san an fara tattaunawa da Rasha da Siriya akan cewa Rasha za ta da base ɗinta cikin ƙasar Siriya. To waɗannan yarjejeniyar aka ƙulla tsakanin ƙasar Amurka da Siriya akan kuma na wannan aikin, mu kuma za mu cire sunayenku daga cikin jerin sunayen ƙasashen da suke cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Wannan ƙungiyar fa ta Alƙa'ida, jama'a, wacce kowa ya san wace ƙungiya ce a faɗin duniya, tana daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda misali. To amma yanzu yau an wanke ta. Shugabansu, kamar yadda wannan shi shugaban, shi kanshi shugaban ƙasan wanted ne a wurin ƙasar Amurka, har kuɗaɗe an saka a kawo shi ƙasar Amurka ta hukunta shi. Yanzu aka taimake shi zama shugaban ƙasa. To shi ma yanzu shugaban wannan ƙungiyar an wanke shi, ita ma ƙungiyar an wanke ta. Amma farashin shi ne ko dakatar da hudda da Rasha ta hanyar siyan man fetur su da kuma batun dawo da sansanin sojin sa a ƙasar Siriya. Wanda dawo da sansanin sojin ƙasar Amurka, Rasha mutum biyu yake yaƙa: yana yaƙar Yahudu, yana yaƙar wa? Yana yaƙar Amurka. Su kuma ba sa son wannan ikon ya dawo. Kamar yadda kowa ƙasar Yahudu ta haukace, Toki tana so ta dawo cikin ƙasar Siriya, nan ma wani abin baƙin ciki ne suka fara harba makami, ana nema a fara yaƙi. To wannan shine asalin abubuwan da su waɗannan ƙasashen da Amurka da Yahudu ba sa ƙaunar ya faru a cikin ƙasar Siriya. Jama'a, ban sani ba ko bayani ya fito fili. Clear yanzu, no doubt, abubuwa sun bayyana muku a fili. Ba ƙasar Amurka, ba ƙasar Yahudu ba ne kaɗai ba sa buƙatar wata ƙasa ta zo ta kafa ikon sojinta a cikin ƙasar Siriya, har da ƙasar Amurka. Ita Amurka ba ta son Rasha ta dawo, kuma tana so a yanke hudda ta ci gaba da alaƙar sai da man fetur tsakanin Siriya da Rasha. Sannan kuma tana so kada a bata dama sansanin sojin ta ya dawo, saboda ikon da suka daɗe suna nema a cikin ƙasar tsawon shekaru 47 ya gagara, yanzu suke ganin shi a hannunsu yana shirin ƙara kuɓucewa ta hanyar dawowar Toki, ta hanyar dawowar a ƙasar Rasha a cikin ƙasar. To jama'a, kun ji yadda abubuwa suka rikici, aka yi ba ni gishiri in ba manda. To wannan shine na kawo wannan labarin ne saboda ƙarin wani bayani da zai wanke maka kokwanto, kada wani ya buga maka ƙwaƙwalwa ya ce ai gashi nan saboda Siriya aiki suke ma ƙasar Amurka, gashi nan ma yanzu ta cire su daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Eh, aiki suke musu, amma aikin ba sun yi irin full commitment ba ne. Ku fahimci haka, da full commitment ne ba su isa su yi hudda da Rasha ba. Duk ƙasar da ta yi full commitment ga Amurka, to ba ta ba Rasha, saboda kun san me yake faruwa ai a yaƙin da ake fafata a yanzu haka a Ukraine. Saboda haka a yanzu suna neman full commitment na ƙasar Siriya ne su cire kowa. Amma na tausaya ma ƙasar Siriya, za su ci ubansu, za su ɗanɗana kuɗarsu idan suka raba ku da wanda zai taimake ku.
Haka za su ƙyale ƙasar Yahudu ta gargaza ku, ta yi muku duk abin da take so a faɗin duniya. Ba uban da kuma ya isa ya ƙwace ku. Ko rubuta ku ajiye, wannan abin da zai faru. Irin abin da waɗannan ƙasashen suka guda suka tsere daga hannun ƙasar Amurka, su kuma yanzu waɗannan shi suke shirin jefa kansu. Za ku gane kuranku. Lokacin da kuka karɓi mulki, ƙasar Amurka ta iya hana Yahudu ta kakkawo muku hari kan cibiyoyin makamanku? Ba ta hana ba ko? To yanzu haka in ta kori Rashan, ta kori Tokin, to za ta bar ku da wa'yancan su ragargaza ku, su ƙwace ikon ƙasar ku, za ku ɗanɗana ku da ku. Ɓangaren Siriya kenan. Yanzu ƙasashen da suka rage suna cikin ƙungiyoyi masu ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya, akwai ƙasar Cuba, akwai ƙasar Iran, akwai kuma ƙasar North Korea. Yanzu su ne suka rage yanzu. Kun ji fa, babu laifin da suka musu. Inda za su koma kamar Syria, yanzu sun zama su ma za a tsarkake su zama they are fresh countries, they are not terrorists, they are not.